Maryam Booth ta sake rantaba Diesel a babbar kotun ƙasar Najeriya da ke garin Abuja, wato Federal High Court da ke cikin Abuja. A takardar dai Maryam Booth ta nemi alƙalinta ya shigar da wannan ƙara. Ita dai wannan takarda wacce take da sa hannun Maryam Booth ɗin da alƙalin nata mai suna Ikpebe EI ESQ Plaintiff Counsel, a inda suka rantaba shi Diesel ɗin a kotu. Sannan kuma suka kai ƙararsa ga wato ainihin shugaban rundunar 'yan sanda da ke birnin tarayyar Abuja. Kafin mu ba ku cikakken labaran, kada ku manta wannan labarai yana zuwa muku ne daga tashar ku mai farin jinin gaske, wato Kannywood 2020. Kuma idan yau ka fara jin labaranmu daga wannan tasha tamu, to kada ka manta ka danna subscribe button. Kuma idan kun ji daɗin wannan bidiyo, to kada ku manta ku danna like button. Yanzu kuma ga labarin dalla-dalla. Bayan kace na ce da yake faruwa tsakanin wato ainihin Ibrahim Ahmad Rufa'i wanda aka fi sani da Diesel da Maryam Booth sakamakon wani bidiyo da aka sake nata wanda take ta fito tsirara a lokacin da ta canza kaya, inda take tuhumar shi Diesel ɗin da wato ainihin wallafa wannan bidiyo. A inda Diesel ɗin a kwanakin baya ya kai ita Maryam Booth ɗin kotu domin neman makansa haƙƙi, yana tuhumar ta da ɓata masa suna. Sai gashi ita ma Maryam Booth ɗin ta kai shi wata babbar kotu da ke birnin tarayyar Abuja. Ga dai takardar abin da take kusa da shi. Takardar dai tana rubuce ne da sa hannun mai suna Ikpebe E.I ESQ, inda ya shigar da wannan takarda wa kotun wato ainihin Federal High Court da ke Abuja domin kare haƙƙin ita Maryam Booth ɗin. A inda wannan alƙali ya sake rubuta wata takarda domin su kai wa shugaban rundunar 'yan sanda da ke Abuja, wato Inspector General of Police, inda yake a Sokoro, Abuja. A inda takardar take cewa, mu mun kasance masu wakiltar Maryam Booth, wanda ta dalilin wato umarninta ne muka rubuta wannan takarda. Ita wannan baiwar Allah ta kasance jaruma ce a wato ainihin masana'antar shirya fina-finai ta Najeriya mai suna Nollywood, a inda ta sanar da mu cewa a ranar 27 ga watan Fabrairu shekara ta 2017, saurayinta mai suna Ibrahim Adamu Rufa'i, wanda shi ma ɗin mawaƙi ne wanda aka fi saninsa da Diesel, ya yi mata wani bidiyo a lokacin da take canza kaya a wani hotel mai suna Nanet Suite wanda yake Central Area, Abuja. Wannan bidiyo dai an ɗauke shi ne ba tare da saninta ba, a inda da ta fahimci ana ɗaukar ta sai ta yi wuf ta je ta rufe wannan bidiyo, kuma ta nemi ya goge wannan bidiyo a jikin wayarsa. Maimakon ya goge wannan bidiyo, shi wannan saurayi nata mai suna Diesel sai ya tura ma wata ƙawarsa mai suna Ruki Haske, sai kuma ya ce mata ya goge, alhali ya tura ma waccan yarinya. A wani lokaci a watan Afrilu a wannan shekara ta 2017, a lokacin da ta raba gari da soyayyarsu da shi baki ɗaya, sai ya mata barazanar cewa lallai zai saki wannan bidiyo idan bata bashi kuɗi ba. Domin ya ci gaba da mata wannan barazana, sai ya je buɗe wani wato ainihin account na bogi na Instagram da sunanta mai suna Official Maryam Booth, kuma ya tura mata sunayen marubutan da zai tura musu wannan bidiyo in dai har bata bashi wannan kuɗi ba. Ya nemi ta bashi ₦100,000, kuma ya ce lallai ta mance da harkar da take yi na fitowa a jaruma a shirin fina-finai har in bata bashi kuɗin nan ba. Bayan ya ci gaba da mata wannan barazana, sai ya nemi ɗan uwanta mai suna Ahmad Booth ta hanyar kafar sada zumunta, ya ce masa lallai zai saki wannan bidiyo.
har in yayarsa bata ba da wannan kuɗi da ya nema ba. Jim kaɗan bayan wannan lamari, sai Gaskiya Zela, wata marubuciya ce sananniya a arewacin Najeriya, ta tura ma ita Maryam Booth ɗin wani saƙo, take ce mata lallai an biya ta ta saki wannan bidiyo. Domin ta tabbatar mata da wannan lamari, sai ta tura ma Maryam Booth ɗin hotonta a inda take tsirara, ita Maryam Booth ɗin, kuma ta ce mata lallai bidiyon nan yana nan tahowa, a inda ta wallafa wannan bayani a shafin nata, ita Gaskiya Zela ɗin. A wani lokaci a watan Disamba shekara ta 2018, shi Ibrahim Diesel ya nuna nadamarsa da neman yafiyar ita Maryam Booth, amma wannan haƙuri da ya nema ashe don ya ci gaba da yin lamarinsa ne a ƙarƙashin ƙasa. A wannan lokaci sai ya nemi shahararren jarumin nan mai suna Ali Nuhu, wato Sarki Ali Nuhu, wanda shi ma sananne ne a harkar wasannin shirya fina-finai na Najeriya. Kuma ya nemi Ali Nuhu ya yi ma Maryam Booth magana domin ta bashi wannan kuɗi, saboda lallai mahaifiyar shi ba ta da lafiya, kuma in ba a bashi wannan kuɗi ba lallai zai saki wannan bidiyo. Ya nemi Sarki Ali Nuhu ne ta hanyar wato ainihin shafinsa na Instagram, kuma lallai wannan bayani an tura ma Mansura Isa a matsayinta na aminiya. Ganin cewa lallai ita Maryam Booth ta ƙi ta bashi wannan kuɗi, sai kawai ya je ya saki wannan bidiyo a ranar Juma'a 7 ga watan Fabrairu shekara ta 2020. Tun daga wannan lokaci wannan bidiyo ya watsu a duniya, a inda ya ɓata ma ita Maryam Booth ɗin suna, wacce ta kawo ƙararsa wajenmu. Kuma wannan abu lallai ya taɓa ta sosai. Tun daga wannan lokaci Maryam Booth ɗin ita da ta kawo ƙarar ta kasa samun aiki, kuma an ci gaba da mata barazana na kisa daga wasu lambobi da ake kiranta wanda bata san su ba, kuma tana zargin yana da alaƙa da shi Ibrahim Ahmad Rufa'i ɗin. Wannan takarda ta ci gaba da cewa, ranka shi daɗe, a matsayinmu na wato ainihin 'yan ƙasa na gari masu biyayya da dokar ƙasa, wannan baiwar Allah ta neme mu mu yi wannan rubutu domin mu sanar da kai cewa a dawo da Ibrahim Ahmad Rufa'i kan hanya ta daidai da kuma bin doka da oda, kuma lallai a nuna masa abin da ya yi bai dace ba, kuma mun tabbatar da cewa lallai za ka yi wa abin da ya dace, ranka shi daɗe. A inda muke sauraron bayanan da za ka ba mu, ranka shi daɗe. A inda wannan takarda ta zo ƙarshe da nuna jinjina da girmamawa da shi Inspector General ɗin da ke Abuja, a inda aka rantaba mata sa hannu na wato ainihin lauyan ita Maryam Booth ɗin, wato Ikpebe E.I. A yanzu dai wannan shine bayanin da yake faruwa tsakanin ita Maryam Booth ɗin da shi Diesel ɗin. Muna nan kuma muna dakon me zai kasance ya kawo, kuma lallai ta riga ta rantaba shi a kotu. Kada ku manta dai a baya shi ma Diesel ɗin ya rantaba ta a kotu, ba mu san dai yadda abin zai kaya ba. Amma kada ku manta ku bi mu sannu a hankali domin za mu kawo muku dukkanin bayanai da suke faruwa a tsakanin wannan rikici. Abin da za ku yi kawai shine ku danna like button in kun ji daɗin wannan labarai namu, kuma kada ku manta ku danna subscribe button domin mu ƙara kawo muku labarai manya-manya da abin da ke faruwa a Kannywood. Kuma kada ku manta da danna ƙararrawa. Mun gode.